Saniyo, muna so mu san kaɗan daga cikin tarihinka.
To, ni dai tarihi na, an haife ni a unguwar Ƙofar Mazugal wadda take Dala Local Government. Sannan na fara primary school 1998. Don gaskiya ina ɗan ƙarami, ina ƙarami sosai da sosai aka sa ni a primary school. Ban fi 4 years ba, ban ma cika 4 years ɗin full ba. Na gama primary school, na shiga secondary a shekarar 2004, 2004 kenan. Na gama nan JSS Gwammaja 2010. To, na ɗan samu tangarɗar karatu dai na jarrabawa, ban ci gaba da karatu ba, sai na wata makaranta Best Brain a nan cikin Sabon Gari. Sannan Allah ya nufa kwali na wannan na certificate na WAEC da NECO ya daidaita, sannan na ɗora university nan Northwest University a shekara ta 2018. To, abin da yake faruwa, na fara waƙa a shekarar 2007. Kaga at least yanzu shekara 15 kenan. Kuma na fara waƙa ina da shekara 12 cif cif a duniya. Dan ba zan manta ba, waƙata ta farko ita ce wata "Sona ya zamo gaskiya a gare ki Rakiya". To wannan this is my first song, ita ce waƙata ta farko. Sannan ban ci gaba da waƙa ba ina ga sai a shekarar 2010. Ita shi ma ban ci gaba sai a 2013 na dawo waƙa ka'in da na'in. Yanzu kaga ina da shekara 9 kenan ina harkar waƙa. Sannan ina tare da maigidana Alhaji Nura M Inuwa. To alhamdulillah, gaskiya mun samu ci gaba da dama. A shekarar 2015 na yi waƙoƙi wanda suka ɗan motsa, 15 16 zan ce. Na yi wata waƙa da Ado Gwanja, "Komai da Lokaci 'Yan Mata Ku Rausaya". Na zo na yi waƙa da Nura M Inuwa, "Aboki Ya Fi Budurwa, Budurwa Ta Fi Aboki". To na dai saki waƙoƙi da yawa a lokacin, su "Zama da Masoyi", su "Zo Ki Ji Zancen Soyayya". Ga su nan babu adadi. To yanzu insha Allah ina wa masoya na albishiri, akwai sababbin waƙoƙi da na tanada a shekarar 2022 ɗin nan, ba da jimawa ba su zo insha Allah. Fatan alkhairi.